Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da psnews.com.ng. A yau muna ɗauke muku da labarin wani bawan Allah da ya sai jirgin sama ya mayar da shi gida da banɗaki. Bidiyon ya ba da mamaki sosai. Wani mutum mai suna Bruce Campbell a ƙasar Amurka ya siya tsohon jirgin sama ya mayar da shi gida mai kyau. Bruce, wanda ya siya tsohon jirgi a kan naira dala 100,000 a kan kuɗinmu na Najeriya kuma naira miliyan 40, naira miliyan 41 a shekarar 1999, ya koma zaman cikin jirgin ne na tsawon wata 6 a shekara. Injiniya mai ritaya ya kashe dala 120,000 a kuɗinmu na gida Najeriya kuma naira miliyan 49, inda ya kwance jirgin kuma ya mayar da shi gida mai kyau a Portland. Ba kamar jama'a ba da ke zama a gidajensu, wani mutum ya yanke shawarar zama a cikin jirgin sama. Dan asalin ƙasar Amurka mai suna Bruce Campbell ya siya jirgin akan da aka ƙera tun a shekarar 1969 zuwa 1999 a kan farashin dala Amurka dala 100,000, a kuɗinmu na gida Najeriya kuma naira miliyan 41 kenan. A ƙoƙarin Bruce na mayar da jirgin sama yadda yake so, ya sake kashe wasu kuɗi har dala 120,000, a kuɗinmu na gida Najeriya kuwa naira miliyan 49, domin gyara shi bayan ya mayar da shi wani filinsa da ke Portland. Ya cire dukkan kujerun cikin jirgin. Tsohon injiniyan ya sake gyara jirgin, inda ya cire dukkan wuraren zama tare da ƙarawa da wurin ƙara wajen wanka. Shin kana da wani labari ne da kake so a yada maka? Psnews.com.ng tana maraba da wani labari da kake so ka bayar. Za ka iya duba ƙasan description ɗin nan domin ka ga Gmail ɗinmu domin turo mana saƙo. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing. Idan kuma a kan Facebook kake kallon wannan bidiyon, ka yi ƙoƙari ka danna mana following a page mu.